Wannan gidauniya mai albarka ta Ibadur Rahman ƙarƙashin jagorancin Malama Hauwa Sa'id, manyan baƙi da suke a ɗakin wannan taro mai albarka, fuskoki daban-daban wanda yanayi na lokaci zan tattakaita abubuwa. ‘Yan uwa da muke tare da su a cikin wannan ɗakin taro mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mahaliccin ɗan adam wanda ya sanya rayuwarsa ta kasance mataki-mataki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa qad khalaqakum atwara. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam mataki-mataki a cikin rayuwarsa, kuma saboda hikima tasa ya sanya kowane mataki da abin da ya bambance shi da matakin da yake gabanin shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, ɗan gatan Allah, annabin rahma, manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da iyalan gidansa baki ɗaya, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi domin ya zamanto rahama da shiriya ga al'umma baki ɗaya. Wannan zama, kamar yadda makaloli sun gabata gabanin wannan da za mu tattauna a yanzu, bai buƙatar in sake yin wata doguwar shimfiɗa kafin mu shiga maudu'in da za mu yi magana a kansa saboda yanayi na lokaci. Abin da ya iske min na maudu'i da ake so a tattauna a kansa shine ta yaya ne matasa za su zamanto waɗanda suka cimma manufofi a cikin rayuwa, suka yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Abu na farko da ya kamata wanda yake mai muhimmanci mu sani shine ita marhala ko mu ce mataki na samartaka a rayuwar ɗan adam shine mafi muhimmancin matakin da ɗan adam zai taka a cikin rayuwarsa, saboda irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya adana wasu taskoki na falala da ɗan adam yake cimma su ko ya kai maƙurarsu a cikin waɗannan shekaru ɗin. Mataki ne da yaro mai tasowa yake fata, yake buri, yake mafarki ya ga ya riske su. Sannan kuma tsoho wanda ya ba wannan matakin baya sai ya ji ina ma dai a ce za a koma, saboda irin damar da ɗan adam yake samu a cikin wannan mataki. Fa ya laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Wai ina ma dai samartaka wata rana za ta dawo in ba ta labarin yanda tsufa ko yanda shekaru suka yi raga-raga da ni yanzu, abin da da a wancan lokaci za a iya, amma sai ya zamanto an kai wani kiyasin wasu shekaru wannan abun ya gagara ɗin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na malami na farko mai tarbiyyantarwa ga wannan al'umma ya ba ma wannan fi'a din, ma'ana wannan ɓangare na cikin al'umma, kulawa ta musamman. Ya ɗora su akan tarbiyya wadda take ita ce za ta zamanto gini ga al'umma. Ya kautar da su akan duk wani abu wanda yake cewa wannan abin sunan shi gurɓacewa al'umma, sunan shi kaucewa, sunan shi koma baya da tawaya a cikin wannan al'umma. To ya ba zai yi haka ba, domin shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi a matsayin jagora ga wannan al'umma ɗin. Idan an ce matasa, to ana magana ne akan wani mataki na shekaru da ɗan adam yake riska tun daga lokacin da aka ce yau wannan takalif na addini sun hau kan mutum. Ƙarewar waɗannan shekaru ya sha bamban zuwa ga malamai daban-daban da yadda suke gani. Wasu suna ganin shekara 30, wasu su ce 31, wasu su ce 40, wasu ma su dai cewa mataki ne wanda ɗan adam yake zuciya bai kuma kai tsufa ba, mataki ne na tsaka-tsakiyar rayuwa. Kuma bisa ga wannan abu ne sananne da cewa wannan mataki da ɗan adam yake takawa na samartaka, to yana da wasu khasa'is, ma'ana yana da wasu abubuwa da suke bambance shi, bambanci a bayyane da wanda suke gafin shi ko kuma waɗanda suke sun wuce shi. Abu na farko da yake bambance matasa da waninsu shine ƙarfi. Ɗan adam yana kaiwa ganiyarsa ne ta ƙarfi da iya tahammul, ma'ana iya jure ma al'amura idan ya zamanto ya kai wannan shekaru na samartaka. Akwai abin da yanzu ka ɗauki yaro ka ce mishi ɗauki kayan nan ko jakan nan ka fitar min da ita, ba zai iya ba, ko da zuciyarsa tana so, saboda ƙarfin bai kai ba. Kuma in ka kawo dattijo ka ce ya ɗauka, rauni ya riga ya zake mishi, ba zai iya ɗauka ba, amma matashi zai sura nan da nan ya yi wannan. Mataki ne wanda ɗan adam yake cikin hayawiyarsa, ma'ana yake cikin karsashi da nishaɗi na yin dukkanin al'amuran da ya sa a gaba. Abu na biyu da malamai suke ambatawa cikin abin da yake mayyaze a marhala ta shababiyya da watanta shine Wata marhala ce ko wani mataki ne wanda mutum yake kaiwa makura gurin tumbatsar duk wasu ma'adanai da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin rayuwar ɗan adam. Kaifin basira, saurin fahimta, saurin haddacewa da sauran wasu abubuwa makamanta wannan wanda suke a cikin ɗabi'u da halaye na ɗan adam. To wannan mataki ɗan adam yana kaiwa akan shi yasa za mu ga annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko a cikin wannan al'umma galibi suna ana aiko musu da annabta ne, har ma al'ummun da suke gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za mu ga annabawansu suna kaiwa wannan mataki ne tukunna sannan Allah yake aiko su da saƙon annabta. Kamar yadda malai ya mana ayoyi da zuwa lamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Saboda me? Lokacin ne dan adam ya kai wani peak na abin da ake buƙata ya samu a cikin rayuwarsa na wannan ƙarfi da kuma wannan tumbatsa din akan waɗannan ma'adanai. Abu na uku shine mataki ne da galibinsa musamman a farkon tafiya yakan zo mantowa da mutum a ƙarancin sanin makamar rayuwa, ƙarancin gogewa, ƙarancin fahimta. Ba wai za a yi karatu ka kagara fahimta ba, sai dai zurfin abin da yake cikin ilimi da sanin zamantakewa na rayuwa yakan zamanto ya karanta a wannan matakin shekarun. Shi sa a wannan lokacin yake zamantowa mutum lallai ya zamo akwai wanda yake jagabansa, wanda yake kallonsa a matsayin madubi, wanda zai riƙa seta mai al'amuran. Domin matashi a lokacin da yake kan ganiyar samartakarsa galibi yakan ga abubuwa ne komi daidai ne da yanda ya gani, sai daga baya shi da kansa wani lokacin ya tuna sai ce ya yi wa kansa ma dariya, domin lokacin gani yake ai fa shi ya kai makurar ganewa, ya fahimta, alhalin bai gane ba. Wanda duk suka fi shi suna mai kallon abin tausayi, abin dariya, ana ƙuruciya. Kai in an ce ƙuruciya sai ka ga kamar to me ake nufi da ƙuruciya, kana ganin ka gane amma baka gane ba. Da haka mataki ne musamman a farko yakan zo da qillatul wa'i, ma'ana ƙarancin fahimtar zurfin al'amura da gogewa ta yau da gobe da rayuwa. Abu na huɗu shine mataki ne da mutum yake kaiwa yake zamantowa ya samu hayajan, ma'ana hauhawa na buƙata ta ɗan adamtaka da takan iya samun mutum bisa ɗabi'a. To a wannan mataki na shekaru takan zamantowa mutum a matakinta na koli wanda yake buƙatar lallai ya zamanto ya samu abin da zai yi mata birki, wanda shine bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa a bisa waɗannan siffofi da ma wasunsu wanda ɗan adam matashi yake cikin su tsamo-tsamo, yake zamanto mishi lallai yana buƙatar abubuwa masu muhimmanci kamar haka guda uku a cikin rayuwarsa domin ya samu ya tsira da abin da ya kamata a ce ya fita wannan marhala da shi. Abu na farko shine ya zamanto ya samu tarbiyya da jan hankali. Shi sa aka ce duk wanda aka ce mishi ba wanda zai ce mai gyara ko ga yanda za ka yi ya bani. Dole matashi yana bukatan wanda za su ja ragamar ɗora shi akan seti na rayuwa. A nuna mishi fari a ce fari ne, bi ko ranka baya so ka bi, wata rana sai ka gane cewa tabbas wannan ɗin farin da aka ɗora ka akai alkhairi ne. A nuna maka baki a ce a'a kar ka bi. A nuna ma abin da ya kamata a shawarance a ce maka gashi. A baka khibra, ma'ana a baka labari na wani gogewa da wannan wanda yake sama da kai din ya ɗara kai wuce wannan stage ɗin naka zai gaya maka ya ce ka yi kaza kai kaza, saboda shi ya bi wannan hanyar, ya ga mafararta ya ga makararta, kai ko yanzu kake cikinta. Da haka ilimin da shi ya samu kai bai zama lallai ka samu ya zamanto kana da wannan ba. Shi sa a daidai wannan stage ɗin yake zamantowa mutum abu mai kyau ya samu kuduwa hasana da zai sanya a cikin zuciyarsa ya zamanto mishi mudubi a cikin rayuwa. Mutane waɗanda suke nagartattu a wanda suke raye ko waɗanda sun riga da sun shuɗe, ka sanya wani ya zamanto maka wannan shine allon kwaikwayonka, wannan daga gare shi zan riƙa kwafa, domin ya zamanto yana jan linzamin ragamar abin da ya shafi rayuwarka da kai kawo. Abu na biyu da galibi matasa sukan buƙata a wannan lokacin shine akwai tahammulul mas'uliyya, ma'ana mutum ya ɗauki ragama ko gabarar wasu al'amura na cikin rayuwa. Ba a so matashi ya zamanto kawai kullum yana jingine, yana jingine, yana jingine, abin da yake buƙata na rayuwar shi, abin da zai ci, abin da zai sha, abin da komai sai an yi mishi. To ai ka zama ba matashi ba. Domin dai yadda kake da waccan sifa ta kuwa, kake da tsaka a tare da kai, ya kamata a ce ka fara ɗaukan wasu abubuwa na abin da ya shafi rayuwarka, a ɗora maka wasu nauye-nauye wanda za su shagaltar da kai. Domin matashi idan ya samu faraga, to kuma abin da zai biyo baya shine galibi in bai samu seti ba barna ce, domin yana da wannan ƙarfin a tare da shi. Abu na uku shine mataki ne da lallai ɗan adam yana buƙatar ya samu seti na abin da ya shafi yaya zai yi wa rayuwarsa burki na abin da ya shafi buƙata ta ɗan adamtaka. Domin idan ya zamanto mutum bai samu wannan burkin yana yi wa kansa ba, to komai zai iya aikatawa Domin zuciya ba ta da ƙashi, kuma shedan yana nan yana gudana a jikin ɗan adam. To in ya zamanto ɗan adam bai samu wannan katanga ɗin da zai gina wa kansa ba, bai samu ganuwa mai ƙarfi ba, to sai ya faɗa zuwa ga hanyar halaka. Allah ya kiyashe mu. Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cike take da misalai na dukkanin wani ɓangarori da muke buƙata mu samu a cikin rayuwarmu domin ya zamanto mana abin da za mu haska da shi. Mu duba ɓangaren Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya kama mana labarin matasa daban-daban, kama daga annabawa har waɗanda suke ma matasa ne nagari, bayan Allah nagari, da irin yanda suka zamanto sun yi abin da ya kamata a wannan marhala ta shababiya har suka wuce ta. Misalin da zan buga mana misali ne guda ɗaya tak na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa ga matsayin da ya kai ɗin nan, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Allah ya bashi ilimi, Allah ya azurta shi da hikima, ga samartaka yana kai, gashi mai ƙarfi, gashi mai haƙuri, gashi mai juriya, gashi wanda yake ya sha gwagwarmaya ta rayuwa tun a shekaru da suke na ƙasa-ƙasa, ya haɗu da ibtila'i na ‘yan uwansa da barin ‘yan uwansa da mahaifansa, ya zo wata duniya ta daban, ya shiga kurkuku, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Kusan za ka iya cewa waɗannan ta wata fiska in ka kalli waɗannan abubuwa za su iya zamantowa dalili ne da su sa mutum ta wani wajahin ya zamo mai rauni, ya sare da rayuwa, kullum a cikin matsala, kullum a cikin kaza. Sanda wani abu ya zo mishi wanda yake ganin idan ya ɗamfaru da wannan abin zai ɗan samu wani sauƙi sauƙi ko zai samu wani fatahi, ta iya yiwuwa wani ya sauri ya biye wannan abun, amma sai ya zamanto da guguwa ta ibilici ta taso tsakanin shi da matar ubangidansa. Me ya faru? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da zuciya wadda take jaruma, ya yi ƙoƙarin ya yaƙi wannan abun da aka zo mishi da shi, wanda ya san gashi dai tabbas wannan abun a yaƙan shi da ya yi zai iya haɗuwa da ƙalubale, zai iya haɗuwa da sakamako wanda watakila za a cuta mishi, amma saboda yanda yake ya samu tarbiyyantuwa da seti na addini. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana: warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda wannan mata ta kawo mishi cappa, amma bai amsa mata ba, bai bi abin da yake ta zo mishi da shi ba a wannan shekaru da yake a ciki. Mazanna ce ta cewa ya amsa wannan buƙatar da aka zo mishi da, wanda da dama watakila inda ya amsa za a iya kawo mishi wasu uzure-uzure, za a iya cewa ai matashi ne, yana kan ganiyar buƙatar wannan abun, yana da raunin watakila hankalin da zai iya kallon me zai je zo, zai ga abu ne tunda ita ta zo da shi za a yi shi cikin sirri, ba wanda ya sani, ba kaza ba kaza ba kaza, da sauran abubuwa da watakila za a iya cewa za su zamanto hujjar da ɗan adam idan shaidan yana so ya ci galaba akan shi zai iya sa mishi wannan a matsayin hujja. Kai matashi ne, kana bakon guri, kuma ga ta ita mace ce mai daraja, mace ce mai girma, kana buƙatar wannan abu a daidai wannan lokaci, kai kan ma ai ba cikakken a matsayin ɗa kake da aka haife ka a wannan gida ba, abin da ɗa zai yi a hukunta shi kai zaka iya samun nau'i na afuwa, abin da ɗa zai yi a hukunta shi ko a ga bakin shi akan shi kai yanzu kan zai zamanto ya sauƙaƙa a gare ka, saboda kai dama tsunto ka aka yi aka kawo ka, siyo ka aka yi a matsayin bawa. Amma duk bai kalli wannan ba, sai ya kalla asalin mabda ɗin da ya kamata a ce ya kalla don ya tsaya a kan shi a matsayin shi na nagartaccen matashi, shine ya ƙoƙarin ya kiyaye mutuncinsa da kimar sai, ya kiyaye kuma amanar inda yake zaune, ya kiyaye alfarma ta wannan ubangida nasa, sai ya ƙi aikata wannan abun, wanda wannan ba fa daɗi da romo ya tsinta a cikin wannan ƙin abun ba. Sai ya zamanto daga baya ma an zo an ƙara cuɗa al'amarin, an ɗauke shi an kai shi gidan kurkuku, wanda ya zamanto abin da yake ciki yana ciki. Sannan kuma a ɓangare na in muka koma ta sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin matasa ɗin nan na farko da suka ba da gudunmawa a addini, ga sunan birjik. Lokaci ba zai sa in tafi akan su ba da misalai ba, musamman tunda Malam Abdulmannan, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kawo mana namaziji na irin matasan da a ƙananan shekaru. Wato wani lokaci mutum sai ka ji ka shiga mamaki idan kana sauraron irin gudunmawar da waɗannan matasa suka bayar. A ce wane ya ba da kaza, wane Zaid bin Harith ya yi kaza, Usama bin Zaid ya yi kaza, wane ya yi kaza, Sa'ad bin Waqqas ya yi. Sai ka ta tunanin in an faɗa za ka ji an kawo wasu shekaru masu nisa na waɗannan sahabbai. Kwatsam in ka bincika ka ji an ce shekararsa kaza lokacin da ya kaza, wani ce shekarar shi 10 kaza, wani shekara 10, sai ka ji ka shiga mamaki. Ina muke mu masu irin waɗannan shekarun a yanzu, me muka cimma? Wace irin zuciya da zil suke da shi a wannan shekarun suka yi wannan sadaukarwa a addini, suka yi sadaukarwa a al'umma, al'umma su ta amfana da su, wanda gashi har yau mu muna cin tagomashin amfanin su, amma mu gashi Wasu sun yi shekarunsu sun ninka sun kuma ninkawa, amma muna nan babu wani tasiri da muka samu a ciki ko muka bayar a cikin al'umma. Fil muqabil, a ɗayan ɓangaren akwai kuma matasa waɗanda yake ba su yi amfani da damar su ba. Allah ya buga mana misalai da irin su domin su zamanto mana wa'inda irin za mu kalli makomar da suka samu saboda rashin amfani da damar su da bijirewa abin da yake annabawa sun zo da shi a lokacin su ko kuma ma a cikin al'umma. Misali guda ɗaya tak da zan buga mana shine na ɗan gidan Annabi Nuh alaihi salam, matashi ne. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Allah madaukakin sarki ya bamu labari a nan gurin a taƙaice abin da ya faru tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, duk da yake gashin mahaifinsa shine abin da za a ce kamar yana bakin maganin. Mahaifinsa shine annabin, shine mai da'awar, shine mai koyarwa, shine mai kiran mutane, amma saboda Allah bai nufe shi da ya imani, bai yi amfani da damar da Allah madaukakin sarki ya bashi ba, sai ya bijire ya kafirce. A ƙarshe me ya samu? Hasara da taɓewa. Da haka waɗannan ɓangarori guda biyu labudda kowane matashi a yanzu rayuwar da muke ciki ya yi ƙoƙarin ya kalli rayuwarsa ya gani, ni a wane ɓangare nake ne? Shi na cikin ɓangaren waɗanda suka tsaya suka jajirce akan koyarwar addini, suke amfana su amfanar da al'umma su, ko kuma ina ɓangaren ‘yanci ma zaune, ‘yan biyari ma a sha kiɗa, ‘yan ba abin da ya dame mu, mu dai kawai mu ci mu kwanta mu tashi kawai mai sharholiyar rayuwa, ba wani abu da muke da shi na manufofi, na gudunmawa, na ci gaba da muke so mu kawo a cikin al'umma. Hadisi mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowane matashi ya sanya shi a cikin rayuwarsa da zuciyarsa shine hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su auku. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa shine shababaka qabla haramik, ka ribaci samartakarka kafin tsufa ya zo maka. Wanda malamai anan suka ce lalle wannan yana nuna muhimmancin da samartaka take da shi da damammaki da ɗan adam yake samu a cikin wannan marhala ɗin, wanda idan ta wuce ɗan adam baya samu ya reverse ya koma baya, ko ya ce zai koma ba zai samu abin da yake tunanin zai samu a kai ba. Wa sihhataka qabla saqmik, ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ya riske ka, kafin cuta ko wani jinya da Allah madaukakin sarki zai iya jarabtar ka da shi. Wa ghinaka qabla faqrik, ka ribaci wadata da Allah madaukakin sarki ya baka da abin hannu da ya azurta ka da shi kafin ya zo manto ka zo ka fada cikin hali na talauci. Wa faraghaka qabla shughlik, sannan ka ribaci raran lokacinka kafin lokaci ya cushe maka, wanda wannan ma yana da alaka kai tsaye da matasa. So tari damar da matasa suke samu a lokaci na samartaka, idan aka shallake wannan lokacin ba sa samun wannan raran lokacin. Galibi wasu tun gabanin kai aure baka da nauyin wanda zai ce maka siyo ko kawo mun ko zo ka tsaya ai kaza. An ka fita daga gida ka sa kanka Asabar ka sai san da ka dawo. In wani abu ma ya taso a gidan har ai gama, watakila ma ba za a nemo ka ba, saboda anta lastal mas'ul, ba kai ake buƙata ka zo ka tsaya akan wannan abun ba. Kana da cikakken lokaci da za ka yi abunka, amma ba za ka gane ba sai ran da nauye-nauye suka hau kanka, sai ka ji kana so kai karatu ba lokaci, kana so kai aiki kaza ba lokaci. Sannan da ƙarshe ce wa hayataka qabla mautik, sannan kai amfani da damarka da Allah madaukakin sarki ya baka ta rayuwa kafin ma a ce mutuwa ta zo ta riske ka, wanda kuma wannan shine cikakkiyar dama da kowane ɗan adam ya yi musharaka a cikinta. Don haka tunda yake cewa marhala ta shababiyya marhala ce da ɗan adam yake samun dukkanin wata dama a cikinta, to amma kuma abin takaici, abin tausayi, mutum yanzu idan yana duban yanayin da al'umman mu take ciki a yanzu, rayuwar da ake ciki a yau, ya ɗauki al'umma ya raba ta kaso-kaso, ma'ana ɓangare-ɓangare, mataki-mataki, kuma ya yadda da cewa lallai mataki na matasa ko mataki na samartaka da ɗan adam ke takawa shine mafiya muhimmanci a cikin rayuwar al'umma, to zai tsinci kansa cikin takaicin irin yanayin da matasanmu suke a ciki a yanzu. In ana magana, ba wai ana magana bane akan ɗaiɗaiku da tsirarun da suka yi abin da ya kamata. Ana magana akan majority, domin abin da ake so shine alkhairin ya zamanto ya yawaita, ya zamanto ya kusa gamewa. To anan ne sai a ce eh, wannan al'ummar ta ci riba, wannan al'ummar ta kai ga gacin da ake buƙata ta kai. Amma ya zamanto ana iya kidaice wanda al'umma take amfana da su, ana iya kidaye waɗanda eh, wannan da gaske sun zo da wani abu wanda yake za a ce waɗannan sun cimma nasara, sun cimma manufa, sun yi abin da ya kamata, idan har za a iya kidaye su, to wannan al'umma ta zamo abin tausayi. Lallai akwai buƙatar cewa mu dawo mu kalli kanmu da rayuwarmu a matsayinmu na matasa.
Mu duba yaya ne waɗanda suka ci gaba suka samu nasara a cikin rayuwarsu, a cikin samartakarsu, a cikin damar da Allah ya ba su. Waɗanne irin abubuwa suka yi suka amfana da wannan dama? Menene sifofin da yake sun siffanta da su har suka samu suka cimma nasarori a cikin rayuwarsu? Daga cikin irin wannan hanyoyi ko kuma waɗannan sifofi da ya kamata a ce matasa sun yi riko da su, bisa yadda malamai suke ambata mana kuma suke rubutawa a cikin wallafe-wallafensa, na ɗauko mana guda 12 kacal, ba don iya su ba ne ba, sai don a iya fahimta ta sun fi raguwar muhimmanci. Sifa ta farko da ya kamata a ce kowanne matashi ya siffanta da ita domin ya ga cewa ya cimma abin da ya sa a gaba na rayuwa, ya amfana da wannan dama da Allah ya bashi, tun da yake mu musulmai ne, to abu na farko shine ya zamanto mutum yana da cikakken imani wanda yake zamantowa yana haska mishi rayuwarsa, wanda yake zamantowa yana jin shi tiryan tiryan ya kai shi zuwa ga abin da yake na alkhairi, wanda yake zamantowa katanga da kange shi tsakanin shi da abin da yake na sharri idan ya tunkaro sa. In fitina ta taso, to kana da cikakken imani ga Allah Maɗaukakin sarki da zai zamanto ya baka kariya, bisa taimakon Allah ba za ka faɗa cikin wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sanu dai muminai waɗanda suke muminai na gaskiya, muminai na haƙiƙa, su ne waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da manzannin Allah Maɗaukakin sarki, da saƙon da manzo ya so da shi suka karɓa, thumma lam yartabu, ba su yi digirgire ba, ba su yi tsintan wani abu sun bari ba, ba su yi shakka ba, imani suke yi na haƙiƙa na gaske wanda yake nuna cewa ɗan adam lallai ya yadda da Allah Maɗaukakin sarki, kuma abin duk da addini ya zo da shi zai yadda da shi, abin da addini ya ce ya kauce zai kauce a kansa. Shin yaya imani na yake da Allah Maɗaukakin sarki? Wannan imanin da nake da'awar ina da shi yana zamanto min fitila da jagora a cikin rayuwata, ko kuma kawai ina faɗansa ne a baki, yar wata ƙaramar guguwa in ta taso zan sauka daga shoulder kawai in tafi wani abun daban, sai daga baya kuma sai in dawo in ce ga zance ga magana? Lallai akwai buƙatar kowane matashi ya yi ƙoƙarin ya karanta kansa, ya ji cewa yaya ƙarfin imaninsa yake da Allah Maɗaukakin sarki. Malam Dazu ya ba mu ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya yi yunƙurin ya kawar da waɗannan gumaka ɗin da al'umma sai ya buɗe ido ya gani suna bauta mawa. Da ya yi wannan yunƙuri ɗin, a wane shekaru yake, a wane mataki yake? Me suka ce? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana ambatar su, ba fa tsoho ba, ba dattijo ba, matashi. Wannan ƙarfin imanin da yake da shi a cikin zuciyar shi shine ya bashi damar cewa sai ya yaƙi wannan abin da ya buɗe ido ya ga al'ummar shi suna yi, wanda ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba. Malamai masu tafsiri suna faɗin cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ayarsa da Allah madaukakin sarki ya basa, ya zo gaban Fir'auna, Fir'auna ya kirawo taron matsafa ɗin nan da suka zo, wanda har abin da ya faru ya faru na cewa Allah ya ba ma Annabi Musa galaba a kansa. Da suka yi imani, malamai suka ce galibin waɗannan mutane da suke masu sihirin nan a lokaci galibin musu matasa ne. Amma ƙarfin mulkin Fir'auna da ƙarfin zaluncinsa da bushewar zuciyarsa bai sa sun gagara nuna imaninsu ba. Da ya ce musu, qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Duk wannan jerin azabobin da ya lissafo cewa zai musu, amma me suka ce? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad. Mun yadda da abin da muka yi imani da shi, duk wannan tsoratarwar taka da wannan barazanar da wannan alƙawuran na zaka azabtar da mu kai kaza ba za su samu kauce daga kan abin da muke kai ba. Duba kissar Ashabul Kahf, yanda Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin su, id Awal fityatu ila al-kahfi, mahallu shahid, matasa ne guda bakwai da suka yi imani, suka a cikin yanayin gari ko inda suke zaune da imaninsu ya zamanto abu ne bako a cikin wannan al'umma, amma ƙarfin zuciyarsu da ƙarfin imaninsu ya ba su abin da ya ba su na falala. Gashi Allah madaukakin sarki ya wanzar da ambatonsu har yanzu muna yi a cikin Alƙur'ani. Su waye suka yi wannan? Matasa. Da haka lallai mutum yana buƙatar a matsayin shi na matashi kullum ya zamanto yana bincikar ya matakin imani na yake da Allah madaukakin sarki, domin wannan shine mataki na farko na nasara da ɗan adam zai taka a kan shi, musamman a wannan mataki na samartaka. Sifa ta biyu shine lallai akwai buƙatar matashi ya sanya ikhlasi a cikin ayyukansa.
In an ce ikhlasi, kar mu ɗauka kaɗai muna magana fa akan abin da ya shafi ibada ne ta addini. Wannan dama mun yi imani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Wannan abu ne sananne, ikhlasin ka ɓangaren addini abu ne da lallai ake buƙatar mutum ya zamanto ya zage dantse gurin tabbatar da shi. Babu riya, babu sum'a, babu kaza, babu kaza cikin abin da yake zai iya taɓa ingancin ikhlasin ka. Amma muna magana ne akan ikhlasi akan duk mas'uliyar da aka ɗora maka. Ka zamanto mai riƙon amana, mai tsantsanta aikinka, baka da ha'inci. Duk matashin da ya zamanto yana gwama ayyukansa da ha'inci, to ba zai kai inda yake tunanin zai kai ba a nasarar rayuwa, kowane irin aiki. Kuma wannan aikin ko da wa kake yi, ko a sector ɗin gwamnati kake aiki, ko a private sector kake yin aiki, ko a ƙarƙashin alhaji kake a kasuwa, ko ma a menene, ana buƙatar ka zamanto mai tsantsanta aikinka, mai tsaftace shi. Kar ka zamo mai ha'inci, kar ka zamanto mai cin dunduniyar mutane, kar ka zamanto wanda za a haɗa kai da kai a ƙulla makida, a zari kuɗin gwamnati, a zari kuɗin oga, a yi kaza, a yi kaza. Kar ka zamo wannan. In ka yi irin wannan ɗabi'ar, to ka taka wa kanka da kanka hanya da ba za ta kai ka zuwa ga nasara wadda take mai ɗorewa ba. Shi sa lokacin da aka zo wa da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka kawo mishi lokacin daga cikin ganima da aka samu a Kisra lokacin bayan an yi fathinta, da aka kawo mishi wannan daga cikin ganimu da aka wani abu wanda yake mai tsada ne daga fadar Kisra aka ciro sa. Wannan abu abu ne mai kima. Idan ban manta ba, a labarin an ce ko dai takobi ko kuma kambe da suke dorawa a kansu na sarauta. Sai yayi mamaki, yayi shiru, su waye suka kawo wannan? Aka nuna mishi wasu matasa. Suke cewa, yanzu kuka ɗauko wannan abu mai daraja, mai kima, kuka kawo min, lallai waɗannan matasa ne masu tsantsanta aikinsu, lallai waɗannan matasa ne waɗanda suke nagartattu da addini yake alfahari da ire-irensu. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai yake cewa da shi, ka tsantsanta aikinka ne, ka yi ikhlasi a aikinka, shi isa ra'iyyarka suka bi ka akan wannan tarbiyya ɗin. Da haka dai abin da nake so in ce mana shine, lallai al'ummar mu tana buƙatar matasa waɗanda suke da gaske a gurin tsantsanta ayyukansu da aka sa su a kai, ko ƙanana ko manya. Matasa wanda za su yi aiki wanda yake mai tsafta, nagartacce, babu ha'inci, ko da ko aikin sa kai ne, ko da sana'a ce ta sa kai, a san cewa abin nan da kike saidawa babu ha'inci a ciki, abin nan da kake saudawa babu algus, babu tauye mudu, babu cinikin abin da za a yi cinikanta daban, abin da za ka tura wa mutum daban, yan online business, abin da za ki haska mata hoto daban, abin da za ki aika mata daban. Kin ɗauki wannan duk kin yi mataki ne na da za ki dakushe kanki daga zuwa ga kan nasara da ake so ki samu. Abu na uku shine lallai ya zamanto mutum yana aiki, aiki na gaske. Na'am, mu al'umma ce ta aiki. Allah madaukakin sarki idan muka duba ayoyinsa a cikin Alƙur'ani za mu ga illal ladina amanu wa amilus salihat, alladhina amanu wa amilus, ashe aiki, aiki, al'umma ce ta aiki, ba al'umma bace ta bacci. Ba al'umma bace ta kawai mu nemi guri mu zauna a ƙarƙashin bishiya kawai muna hira muna ƙirga motocin mutane suna wucewa. Ba al'umma bace kawai da zaki je gidan biki ki share ki zauna ki ta mai da yadda aka yi tun safe har dare baki da aikin yi. Ba irin wannan al'umman muke so ba. Muna son al'umma mai aiki, al'umma wadda take intaji ala ardil waqi', ma'ana mutanen da za su zo su kawo wasu abubuwa na ci gaba da al'umma za ta amfana da su wanda yake a zahiri. Muna buƙatar matasa wanda za su yi amfani da ƙwaƙwalansu da basirarsu a mataki daban-daban, a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Addinin Musulunci ba gidajen addini ba ne ba, ba wai ana nufin kaɗai sai da kace qala Allahu qala rasuluhu sannan ka amfanar da addini ba. A'a, a tarbiyyarka ta addini ana buƙatar mu samu likitoci, muna buƙatar mu samu 'yan kasuwa, muna buƙatar mu samu ma'aikatan gwamnati, muna buƙatar mu samu dukkanin wasu ɓangarori, amma waɗanda suke da tarbiyya ta addini. Sai su zamanto jakadun addini a inda suke, su zamanto waɗanda idan al'umma wadda take ba ta musulmi ba ta kalle su za ta ce, kai, madalla da tarbiyyar addinin Musulunci, madalla da matasan musulmai. Yanda in an tashi ana magana ba za a dinga kiran wasu ɓangarori na ci gaban rayuwa mu an ban mu a baya ba, muna tunanin ba mu da wakilci a irin wannan guraren. A'a, muna son al'umma wadda take kullum idan ta tashi to aiki ne a gabanta. Me za ta yi ta cimma wasu abubuwa na rayuwa, wasu matakai na rayuwa, wasu ɓangarori, wani ci gaba duk inda yake ya zo, to in dai bai ci karo da abin da addini ya zo da shi ba, to mu koma zuwa ga wannan ɓangare, mu ma mu samu wakilci a wannan gurin domin duniya ta tafi da mu, kar mu zamanto an ban mu a baya. Allah madaukakin sarki yake cewa ga manzon sa, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka kammala sai ka huta, sai kuma ka koma ka ci gaba da yi. Wannan a ɓangaren ibada kuma, wanda wannan ka'ida ce a rayuwa.
Ka yi aiki, ka yi aiki, ka numfasa, ka huta, ka kuma koma. Wannan shine tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora al'umma a kai. Amma in na yi aiki ɗan kaɗan kaɗan, zan dawo in zo in zauna in ce shi kenan, ni na gaji, ni kaza ne. Ba wannan al'umman muke buƙata ba. Nahnu ummat amal. Abu na huɗu shine lallai muna buƙatar mu samu matasa waɗanda suke da sifa ta jajircewa, sifa ta mazantaka. In an ce mazantaka, ba wai kar ku ɗauka da maza kaɗai nake yi, har mata muna buƙatar jarumai wanda za su dage akan fannonin da suka sa a gabansu. Wannan fannoni daban-daban wanda suke da kyawawan manufa akan shi domin isar da wannan abun akan abin da zai shafi amfanuwar karan kai da kuma amfanuwar al'umma baki ɗaya. Ba ma buƙatar matasa taɓo-laɓo waɗanda aiki ƙanƙani za su yi su koma ɗaki, aikin kwana ɗaya hutun kwana biyu. Muna buƙatar mazaje wanda za su miƙe su dage akan abubuwan da suka sa a gaba. Allah Maɗaukakin Sarki, mu ji yanda ya ce ga manzanninsa: alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Ba tsoro, ba fargaba, ba kasalci, ba noke-noke. Wani gurin an je an ce tashi ka ce wani abu, sai ka kasa, kana jin cewa ni babu abin da zan ce, ni ban iya ba. In ka shiga cikin waɗanda kana ganin wannan al'umma ce wadda ba taka ba, ka riƙa jin wani rauni saboda kai musulmi ne, ko saboda ni bahaushe ne, ko saboda ni yare na kaza, ka yi ta nokewa kana koma baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawm ghazwat Hunain: ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Da alfaharinsa da cewa ni annabin Allah ne, babu ƙarya, babu shakka a cikin wannan, kuma ni dan gidan Abdul Muttalib ne, ina akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ni. Me yasa ba za mu yi koyi da irin wannan sifa ba? Mu tsaya akan abin da muka san cewa mun sa a gaba na gaskiya cikin jarumta, ba muna jin muna yi kafafunmu cikin rauni, kafafunmu cikin rashin ƙwarin gwiwa ba. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗin shi, yake ba da labarin cewa mun kasance muna fita fagen daga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa nahnu shababun, a lokacin muna shekaru na samartaka, laisa lana nisa, ba ma mu da mata. Ma'ana a ƙananan shekaru suke fita su je su yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ina matasan mu suke akan abin da ya shafi jarumta? Ina matasan mu suke akan abin da ya shafi sadaukarwa akan wasu abubuwa ma da zaka ga cewa wannan wani abu ne da mutum ya kamata ya miƙe ya yi wa kansa yaƙi a kai, nasa ne na karan kansa? Mutanen mu rauni ya mamaye su, ballantana ma a yi tunanin cewa wani abu ne wanda yake na cikin al'umma. Kai, jarumtarka fa mu sani tana fara fitowa fili ne tun daga yadda kake iya yaƙan zuciyarka akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Kake iya yaƙan zuciyarka akan bin yarima a sha kiɗa, abubuwa waɗanda suke na ɗebe kewa, ko da ko wanda addini ya ba da dama akan su, yaya kake iya yaƙan zuciyanka gurin takaita su da yin su gwargwadon abin da zai zamanto baka takura wa kanka ba, baka shallakewa akan su? Abubuwa waɗanda suke na haramun, ya muke akan su gurin ƙoƙarin kauce musu? Shin kawai muna bi mu ce shikenan tunda kowa yana yi, ba mu da ƙwarin gwiwa da jarumtar da za mu yaƙi abin da yake na haramun? To ballantana mu samu ƙwarin gwiwar abin da za mu ciyar da al'ummar mu gaba. Abubuwa idan suka shigo cikin al'umma wanda wani lokaci ana ganin su na haramun ne kai tsaye, amma mukan kasa yaƙar su saboda muna ganin kawai kowa yana yi, ni kaɗai zan ce ba na yi, yanzu duk gidanmu ana yi, ni ba baki da ƙwarin gwiwar da ake ce wannan haramun ne ke kiki, baki da wannan ƙwarin gwiwa. To ina kuma muke tunanin za mu samu ƙwarin gwiwa akan addini, akan wasu abubuwa da al'umma za ta ci gaba idan haka ne? Idan al'amura waɗanda suke na ƙashin kai mun kasa samun ƙwarin gwiwa da jarumtar kauce musu, matuƙar wannan abun ya ci karo da addini, ina za mu sa ran cewa muna da matasan da za su zamanto ko a mutu ko a yi rai gurin ci gaban da addini gaba, ko a mutu ko a yi rai gurin abin da zai kawo al'umma ci gaba, zai kawo al'umma wayewa, za su yi duk mai yiwuwa a karan kansu su sadaukar da jin daɗin rayuwarsu da soye-soyen zuciyarsu domin su ci gaba da al'umma gaba? Dukkan mu mun san labarin Khubayb al-Ansari, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya aika su suka tafi a matsayin wata sariya, ma'ana wani ƴar ƙaramar tawaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasa. Da aka je aka far musu kai tsaye, a matsayin shi na matashi wanda in ban manta ba an ce shekarunsa ba su wuce shekara 17 ba a wannan lokacin. Amma da ya ga cewa gashi an cin musu, ana niyyar za a yi musu farmaki, sai ce: walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi shiqqin kana lillahi masra'i. Ban damu ba, ba abin da ya dame ni, kamar a Hausa mu ce ko a jikina, in dai an kashe ni ina akan musulmi, kuma ina akan tafarkin nemar wa Allah Maɗaukakin Sarki, isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan matasan muke nema a yanzu. Da haka mu al'umma ce wadda galibi yanzu rauni ya shige mu.
Komai mukan ɗauke shi kacokan mu jingina shi a jikin ƙaddara. Mu sani cewa imani da ƙaddara yana daga cikin manyan rukunai na imani. Amma fa mu sani imani da ƙaddarar da ake buƙata mu yi shine wanda zai sa mana ƙarfin gwiwa, wanda zai sa mana cewa eh, mu tashi mu nema, muna kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zaton cewa za mu samu riba a wannan abin da muke. Ba imani da kaddara wanda zaka lankwashe ka zauna a gida ka ce in ina da rabo zan samu ba, wannan shikenan Allah zai kawo wata mafitar, Allah zai kawo hanya, kana nan a kwance baka tashi ka nema ba, yaya za ka yi ka samu? Allah ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka tashi suka yi da gaske su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai shiryar da su akan zuwa abin da yake suna nema a rayuwa akan tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki. Sifa ta biyar shine muna buƙatar matasa waɗanda suke da sani da ilimi. In an ce ilimi, kar mu ɗauka kaɗai mu zauna a aji a sa mana littafi a karanta mana daga bango zuwa bango shine kaɗai ilimi. Ilimi ya sha bamban ta fiskoki daban-daban na rayuwa. Kar mu zamo matasa wanda kanmu yake a tukunya, ba mu da wayewa, ba mu da sanin me duniya take ciki, ba mu damu mu ci gaba da abin da muka sa a gaba ba. Galibi matasa, bari in gama primary in shiga secondary, in na gama secondary, in gidansu yan kasuwa ne shikenan kawai ni na tafi kasuwa. Babana yana sai da kaya, shi ma a gurin babansa ya gaji wannan sai da kaya. Ni yanzu a matsayin matashi kawai so nake yanzu in yi inna wajadna aba ana kazalika yaf'alun. Ba laifi ba ne ba in bi sunnar gidanmu, amma inda laifin yake shine kawai in zamo dan copy and paste. Kawai abin da na tarar ana yi a gidanmu ni ma shi zan yi, ba initiatives, ba ƙoƙarin in ga to yanzu wannan kasuwancin da ake a gidanmu ya za mu yi mu ci gaba da shi, ya za mu yi mu tsawara shi ya zamanto ya ci gaba ya dace da na zamani. A'a, kawai ni ma dan bin layi ne, shikenan su ma na baya nasu taso su bi layi, shikenan kullun duniya ta yi nisa, mu kuma muna nan a baya. A'a, muna son matasa da za su tashi su cetar da al'umma daga duhun jahilci. Kar mu ɗauka kawai dan muna ji ana karatu a nan ana yi a can, wane yayi masters, wane yayi digiri, wane yayi, wannan kaɗai shine ilimi. Muna buƙatar ilimi na gogewar rayuwa, muna buƙatar ilimi na sanin makamar aiki, muna buƙatar ilimi na sanin tsarin shugabanci, muna buƙatar ilimi wanda zai zamanto matakin da ake kai an ci gaba. Yanzu in muka kalli rayuwarmu a yanzu, da dama daga cikin ƙasashe in muna kwatanta kanmu da su za mu gane cewa lallai an ban mu a baya ta fiskoki daban-daban na rayuwa. Kai ko da a karatun addini din ne, wallahi akwai ɓangarorin da in muka haska muka kalli matasa a wasu ƙasashen za mu gane cewa lallai fa mu kawai shafa muke yi sama-sama, ga waɗanda suke yi can da gaske, wanda suke amfani da dukkanin damammakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Da haka haƙiƙanin ilimi yana tafe tare da aiki ne. Haƙiƙanin ilimi yana tafe tare da aiki. Haƙiƙanin ilimi yana tafe da ci gaba. Haƙiƙanin ilimi yana tafe da cewa a ci gaba da neman ilimin, ba wai a tsaya a yi cik dan an kai wani mataki ba. A faɗaɗa shi, a yaɗa shi. In Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kin yi fice a wannan ɓangaren, ƙoƙarin ki leƙa can ɓangaren shi ma ki je ki samo gwargwadon rabon ki domin ki haɗa da sanin ki na nan da na nan ki tashi wani abu wanda yake na musamman. Yanzu mu buga misalin waɗanda misali za a ce sun yi karatu, la'alla mu ce na zaure, karatu na addini tsantsa wanda iya wannan zauren a nan suka yi karatu, da kuma wanda ya yi karatun zaure kuma ya je ya yi karatu na jami'a. Dan Allah goge wasu da fahimtar su za ta zamo ɗaya? Ba za ta zamo ɗaya ba. Wanda ya karatu boko zalla da wanda ya karatun boko ya haɗa da na addini za su zamo ɗaya? Ba za su zamo ɗaya ba. To wannan su ne irin matasan da suke kawo ci gaba a cikin al'umma. Wani daga cikin masu hikimar zance na cewa wai ka ɗauka daga kowane ɓangare gwargwadon hali na rabo, amma ka samu wani ɓangare guda ɗaya da za ka yi mai cinyedu. Ma'ana can kin samu gwargwadon abin da kika sani, nan ma kin samu gwargwadon hali, nan ma ka samu gwargwadon hali, amma ka samu wani ɓangare wanda za ka yi fice da shi. Wannan ƙarin da ka samu kaɗan daga can, kaɗan daga can, kaɗan daga can, sai ya zamanto ya tashi ka, ya fito da kai a matsayin wani yanayi na musamman wanda za ka gani ka zo kana ba da wata gudunmuwa a cikin al'umma waɗanda wanda Allah bai haɗa ma irin wannan abin da kake da shi ba, ba za su bayar ba. Yanzu ko a cikin malamanmu da muke da su na zamanin nan, za mu gani waɗanda subhanallah Allah ya hore musu ɓangare guda biyu na boko da na addini ɗin, in suna magana yanda matasa suke saurin fahimtar su, musamman matasa 'yan boko, baya zama ɗaya da wanda kaɗai ɓangaren karatun addinin suke da shi zalla. To irin wannan damar ya zamanto muna amfani da ita, kuma ya zamanto mu matasa ne wanda ya hummuna ilm, domin mu ummata iqra.
Allah madaukakin sarki wahayin farko da ya saukar wa manzansa shine mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ashe mu al'ummar karatu ce, al'ummar ilimi ce, ba kidahumar al'umma ba, ba al'umma wadda take kawai tana zaune kabiran an kabir, ba wani abu da za a kawo na tajdidi, ba wani abu da za a kawo na ci gaba ba. A'a, mu al'umma ce ta ci gaba. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna karara a cikin aikinsa yadda ya sanya sahabbansa a bangarori daban-daban na koyon fannoni na rayuwa. Da su mala ya mana misali na cewa ya sanya ɗaya daga cikin sahabbansa ya koyi yaren Yahudawa. Ha, ba kar mu ce kawai ɓangaren maza, har a gida manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Ashifa binta Abdullah, yana ce mata ki koya mawa matarsa, yana magana akan Hafsa, ya ce Allah tu'allimina hadhihi ruqyatan namlati kala 'allamtiha alkitaba, shin ba za ki koya ma wannan ruqyatan naml ba kamar yadda kika koya mata rubutu? Ashe ba wai kawai shikenan yanzu a yanzu ya ce mace ai shikenan kin iya rubu ilimin menene ake cewa daɗin nan wai karanta wasiƙa, ko in kin samu karatun karanta wasiƙa ai shikenan. A'a, gashi manzo Allah matar shi ce tana zaune a gida, amma ya nemo yake so a ƙara koya mata wani fanni na ilimi wanda za ta amfana, ta amfanar da al'umma. Wannan da ma misalai daban-daban wanda duk na shallake saboda kar mu tsawaita, yana nuna mana cewa lallai addinin musulunci addinin ilimi ne, addinin karatu ne, addinin sani ne, ba addinin duhun kai da jahilci ba. Da haka yanzu matasanmu ya kamata su dawo su yi mawa kansu tankaɗe da rairaya, mu gane shin karatu muke yi da gaske ko kuma dai kawai muna wasu al'amura ne kaɗan-kaɗan da sunan karatu. Sifa ta shida, mu sani cewa dan an ce a yi karatu, dan an ce a yi aiki, dan an ce a yi kaza, ba ana nufin ba shikenan kuma ba mu da damar da za mu yi wani mumarasa na hiwayat ɗin mu, ma'ana wasu abubuwa waɗanda suke na ɗeba kewa, na sanya farin ciki da nishaɗi a gurin ɗan adam. Ba ana nufin ba za a yi wannan ba, a'a, wannan shi ma yana da nasa lokacin. Da haka kuma gwargwadon yadda shi ma wannan ɗin ka yi shi bisa kyautata niyyarka, bisa kyakkyawan manufa da ka ɗora a kai, gwargwadon yadda shi ma wannan zai zamanto maka wataƙila hanya ce da ita ma za ta iya ci gabar da kai ta wasu fuskokin daban na addini wanda za ka ba da dama a kai. Mun gani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya ba da dama matasan sahabbai, akwai wanda suka koyi hawa doki, akwai wanda suka koyi kaza, akwai wanda suka koyi kaza, cikin abubuwa wanda za mu iya cewa gudunmawa ce wadda za ka bayar a cikin al'umma ka ta wani fiskokin wanda watakila a zahiri kai tsaye karon farko ba zai fito a matsayin gudunmawa, amma yau da gobe sai kaga ka samu damar da zaka ba da gudunmawa. Yanzu muna buƙatar matasa wanda za su ƙware a sanin kwamfuta, wanda za su iya daddannawa su shiga lungu da sakonta. Wannan kuma ba zai yiwu ba, dole sai an samu lokaci, an ɗau lokaci ana yi, an gane fahimtar watakila wanda ma yake da ra'ayin abin, yake da wannan hiwaya ɗin da zai je ya koyo wannan abu. Muna da buƙatar matasa wanda za su koyo dabaru na gudanar da wasu ayyuka. Muna da matasa wanda ake buƙatar su koyi swimming, watakila wata rana za a zo a fada ibtila'i la samaha Allah, wanda za a zo a ce ana buƙatar wanda za su shiga cikin ruwa su fito da waɗannan wanda suka fada. In aka zo aka wayi gari aka ce duk garin nan ba wanda ya iya yi wa, an shiga matsala, domin wata rana za a zo a fada irin wannan lalura. To irin waɗannan hiwayat ɗin ba wai ana rufe ƙofar su ba ne ba addini, addini ya ba da dama, amma ko me mutum zai iya yi shi gwargwadon darura. Abu na bakwai shine ya zamanto matashi yana muhimmanta lokacinsa, yana kuma da tsari akan lokacinsa, ba mai wasa da lokaci ba ne ba, baya wasa da damarsa. Domin wancan rayuwa da aka ce za a tambaye ka an umurihi fima afna, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa diga-digan bawa mumini ba za su gushe bara da gobe kiyama sai an tambaye shi menene umur din. Rayuwarka ce ga baki ɗaya, ashe lokacinka shine kai. Shi sa Imam Malik yake cewa ɗan adam kai ba komai ba ne ba face kwanakinka, duk ran da wata kwana ta tafi a cikin kwanakinka kai ne ka ragu. Da haka mu yi ƙoƙarin ya zamanto in dai muna so mu samar da al'umma a ci gaba, muna so mu cimma wasu manufofi na rayuwarmu, muna so mu kawo ci gaba a cikin al'umma ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren aiki, to lallai ne ya zamanto mun yi amfani da wannan tsari na alkinta lokaci, na tsara shi, na sanya shi ya zamanto kowane abu an yi shi cikin gurbinsa. Amma in muka zamanto ba mu da tsari akan lokacinmu, to sai ya zamanto lokacinmu yana ta tafiya. Bayan lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yanda ya dinga rantsuwa a wurare daban-daban da lokuta daban-daban zai nuna mana muhimmanci, wal asr wad duha da sauran wurare daban-daban da Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da lokaci, yana nuna mana lokaci yana da amfani kuma yana da tsada a rayuwar ɗan adam. Da haka ki yi ƙoƙari ki ribaci lokacinki, ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka da abin da yake zai zamanto maka mai amfani. Ka guje ma wasu abubuwa waɗanda yake suna tauye ɗan adam a cikin amfana da lokacinsa. Daga ciki akwai ashwa'iyya, rashin tsari. Kawai kina nan kara zaba, sai kin tashi ranar ce za ta baki saƙon me zaki, ba ke ce kike da tsarin me zaki gudanar a wannan ranar ba.
Wannan yana kawo wa mutum rashin amfana da lokacinsa. Ghiyabu ru'yal mustaqbaliyya, mutum ya zamanto abinda bayi da wani abu da ya sa a gaba yake so ya cimma, ba wani abu da yake hasashe na rayuwarsa, kawai yana zaune haka nan sai abin da ya zo ya tadda shi, to sannan zai karɓe shi, bayi da wani tsari, bayi da wani abu kaza, dole lokacinsa zai ta tafiya. Rashin sanin muhimmancin lokacin karan kansa yana haifar da ɓata lokacin. Sannan at taswif, zan yi zan yi, bari dai Allah ya kai mu gobe, ai ina ga in Allah yadda ina so in koma jami'a next station da insha Allah da ni za a koma. Yana zuwa ki ce kai kai da sauran lokaci, bari in ji da abu. Kullun ki ta zan yi zan yi zan yi zan yi zan yi, ba ta haifar da komai sai ka tashi ka yi wannan abin. Mu guje ma wa yanzu waɗannan abubuwa na zamani masu cinye mana lokaci, social media handles nan, yadda mutum sai ya zauna a kai wani awa 1, awa 2, awa 3, wani awa barkatai, ba kuma da wani abu da yake amfana da shi a cikin wannan zama da yake yi. Lallai muna buƙatar mu yaƙi irin waɗannan abubuwan domin ya samu cewa mu yi amfani da lokacinmu. Wani mai magana yana cewa wai alwaqtu kasaifi, shi lokaci kamar takobi yake, idan kai baka keta shi ba shi zai keta kai wuce, domin shi baya tsayawa baya jiran kowa. Sifa ta takwas shine zamanto mutum yana da hadaf, ina da manufa, ina da tsari, ina da wasu ahdaf da nake so in cimma a rayuwata. Kuma wannan ahdaf ɗin ba wai in sa su kaɗai a baka ko in furta su kawai a zuciyata in ƙyale ba. A'a, in zo in yi musu tsari, in rubuta su, in sa hutta, in sa wani tsari wanda zan ɗora kaina da ayyukana a kai domin cimma wannan hutta ɗin, domin cimma wannan manufa ɗin. Sannan kuma in zamanto na dage akan bin wannan tsari ɗin da in mutum bayi da manufa a cikin rayuwarsa, wallahi ya wahala. Kuma manufa kar mu ɗauka kaɗai wa manufa guda ɗaya kawai, a ce me manufarka, ka ce in gama da duniya lafiya. Ana duk manufar kowa ce, ba wanda bayi da manufar ya gama da duniya lafiya. Me manufarka? Eh, kawai ni ina so in samu aljanna. To me kika yi akan cimma wannan manufa ɗin? Wani abubuwa kika tsara? Hanyar aljanna a bayyane take, Allah madaukakin sarki ya gaya mana hanyoyin samun aljanna burjik. Wacce kika zaɓa kika ga Allah ya yassare miki ita kina binta? Ina so in misali in ce in kammala hadda alqur'ani, wani tsari ne akan wannan? Ina so yanzu sana'ar da na fara yi yanzu, nan da wani lokaci kaza ina so in ga ta bunƙasa, ina so in zamanto mashahuriyar 'yar kasuwa, ina so in zamanto kanti nake da shi ko ina sayarwa a gida, ina so in wayi gari ina da kanti. Me tsarin da na yi akan wannan? Baki da wannan, kawai sai hoton abin a zuciyarki, to ba za ki samu abin da ake buƙata a samu ba. Lallai akwai ƙoƙarin cewa matashi ya yi tahdidin hadaf ɗinsa, ma'ana ya ƙidaice wasu adadin manufofi da yake so ya cimma a cikin rayuwarsa ta yau da gobe, a cikin rayuwarsa ta karan kansa, rayuwarsa da ƴan uwansa, rayuwarsa da ƙasa. Ya zamanto kina da ahdaf ɗinki, ba kawai kina zaune ba ne ba hakurin kawai rayuwarki ta zama kawai wahiya tajri bihim fi mawjin kal jibali, kawai ke kina nan kamar igiyar teku kike, kina kan teku, igiyar teku in tai gabas da ke ki gabas, in tai yamma ki yamma. Ya Allahu ya Rahman, duk kun tsorata. Da haka lallai akwai bukatan ya zamanto mun samu manufofi ɗin nan, kuma mun yi ƙoƙarin samar da tsari da za mu ɗora manufofinmu a kansu domin mu kai ga inda muke so mu kai. Sifa ko abu na takwas wanda yake zai haifar da matasa waɗanda suke kawo ci gaba a cikin al'umma shine matasanmu su zamanto masu sadar da junansu da alkhairi. Wani yana daga cikin abubuwan da ya mana kamfa a rayuwarmu ta yanzu. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya halicce shi mai rauni, wa khuliqal insanu da'ifa. Ɗan adam mai rauni yana buƙatar taimako daga waninsa, yana buƙatar a tallafe shi a wani abu, yana buƙatar a ƙarfafe shi akan wasu abubuwa da ya sa gaba. Kuma wannan abu ne wanda yake a bayyane, wanda ma yayi inkarin haka a rayuwa sai ka ce mishi wannan Allah ya baka lafiya, domin ba wani ɗan adam da zai ce shi shi kaɗai ya wadatu da karan kansa, bai buƙatar a taimaka masa, bai buƙatar wani ya sa mai hannu. Duk abin da kake yi a cikin rayuwarka, ko da na bukatun karan kanka ne, to lallai kana ɗora su ne fa sakamakon ko dai wani ya taimaka maka kafin kai wannan abin, ko bayan ka yi wannan abin za a taimaka maka. A cikin rayuwar duniya, manomi yana buƙatar wanda zai sai kayan nomansa idan ya yi noma a gona, wanda zai sai kayan noma yana buƙatar manomi ya yi noma a gona sannan ya kawo masa, wanda ya sai kayan abinci yana buƙatar wanda zai sarrafa mai wannan abincin a inji ko a masana'anta kafin a kawo masa ya ci. A cikin gida, mai gida yana buƙatar iyalan gida wanda za su gudanar da wannan gidan, shi kuma ya fita nema. Su ma 'yan gida suna buƙatar mai gida da zai je yiwo wani abu ya dawo ya kawo cikin gida. Ashe kowa yana buƙatar kowa. To bisa wannan ƙa'ida ɗin, Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana wata sunna wadda take in muka yi riko da ita za mu samu ci gaba a cikin rayuwarmu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mu zamanto masu taimakon junanmu akan abubuwa waɗanda suke sunan su neman yardar Allah, sunan su alkhairi, sunan su ayyuka nagari, amma kar mu taimaki juna akan abubuwa waɗanda suke munana, abubuwa waɗanda suke cewa ba za su haifar da ɗa mai ido ba, ta iya ma abubuwa da suka ci karo da addini. Shi yasa sai mu ga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙara tabbatar da wannan sifa ta ta'awun da kuma yanda za ta ƙarfafe ta a cikin zamantakewar musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisi wanda An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kwatankwacin muminai a gurin ƙaunar junansu, a gurin jin kan junansu, a gurin tausaya wa junansu da za su yi, kai ka ce kwatankwacin jiki ne, gangar jiki ga baki ɗaya. Idan jiki wani ɓangare ya samu ciwo ko ya samu rauni ko ya samu a wani abu wanda yake mai cutarwa, to sai ga baki ɗaya gangar jikin nan ta ɗauka. Ashe me ake so mu samu? Ta'awun, mu taimaki juna, mu ji kan juna, mu tausaya wa juna, mu tallafi juna akan abubuwan da muke sawa a gaba a cikin al'amura na rayuwarmu na yau da gobe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tudkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, sannan ba za imanin ku ba zai cika ba har sai kun me? Kun ƙaunaci junanku. Yace: awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum. Shin bana nuna muku wani abu wanda idan kuka yi riko da shi zai zamanto ya yaɗa ƙauna a tsakaninku ba? To ku yaɗa sallama a tsakaninku. Malamai suka ce cikin abin da za a kalla na zurfin ma'anan wannan hadisi, kar mu ɗauka kaɗai assalam yana nufin assalamu alaikum da za mu yi wa juna, aminci da za mu yaɗa a juna. Wane yana cikin matsala, in yi ƙoƙari in taimake shi. Wane yana buƙatar taimako, in tallafe shi akai. Wane yana buƙatar kaza, in yi. Duk wannan yana cikin kalmar tabbatar da aminci a tsakanin musulmi baki ɗaya. Shi sa sai mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara nuna mana muhimmancin haka din na taimakon juna. A cikin hadisi wanda Abi Hurairah ya rawaito, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya zamanto sila na cewa wani ɗan adam ɗan uwansa musulmi yana cikin wani damuwa, yana cikin wani kunci, ya zamanto dalili da zai yaye, ya samu yayewa akan wannan kunci da yake ciki, Allah madaukakin sarki shi ma zai yaye mishi wata damuwa ko wani kunci cikin kuncin da yake zai dan adam ka iya cin karo da shi a ranar gobe kiyama. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa, ya zamo sila na samun sauƙin wani akan wani matsi da ya shiga na rayuwa, to shi ma Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa mishi wasu abubuwa wanda yake ya samu na kunci ko na matsi a cikin rayuwarsa. Waman satara musliman satara Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda yake ya suturce dan uwansa akan wani aibu da ya fada, akan wani kuskurewa, akan wata zamiya, kai ƙoƙari ka suturta shi, ba mai yada wannan abin da ya ba, kai ma Allah madaukakin sarki zai suturta ka a rayuwar duniya da lahira. Sai ya ce: wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah madaukakin sarki yana cikin lamarin bawa, yana taimakon bawa, matuƙar wannan bawa din ya kasance mai taimakon yan uwansa. Ashe wannan duka waɗannan hadisai da ma ire-irensu masu yawa suna nuna mana yanda tarbiyya ta addinin musulunci take so mu zamanto masu taimakon juna, masu son ganin ci gaban juna. In Allah ya ɗaga ki kin yi gaba, tallafo na ƙasa ke ma ki janyo su su kawo wani mataki. In ka samu matsayi a kasuwa, ka buɗe shago, ka buɗe kaza, ɗauko cikin ƴan uwa da dangi da kaza ka kawo su, wanda su ma idan ka ɗora su za su zama wani abu. In Allah ya baka basira, ka yi ilimi, an zaƙulo ka kai ɗaya tilo a cikin danginku, kai kaɗai ne kai karatu, kai kaɗai ne, ba dan iyawarka ba, ba dan dabararka ba, sanda ka samu aiki, ka samu wata dama, ka tsayi da kafafunka, kai ma sai ka ɗauko daga cikin 'ya'yan 'yan uwa ka sa wanda za su zamanto sun samu wannan haske na ilimi a rayuwa. Da haka sai al'umma ta ci gaba. Amma an ka zamanto cinye du, ni kaɗai na samu a kaina, ni kaɗai za ta ƙare, ba damuwarka ba ne ba menene abin da wasu za su zo su amfana, kawai damuwarka kai kaɗai ka samu, to ba za ka samu abin da kake so ka samu. Mu kai da manzo Allah ya ce: wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon yadda zaka soma waninka alkhairi, gwargwadon yadda zaka taimaki yan wanka akan alkhairi, gwargwadon yadda kai ma Allah madaukakin sarki zai sanya ka akan alkhairi. Sifa ta 10 shine as-sabr wal muthabara.
Lallai muna buƙatar haƙuri, muna buƙatar juriya akan abubuwan da muka sa a gaba na rayuwa. Tsakani da Allah, matasanmu yanzu mukan gagara jurewa akan abubuwan da muka sa a gaba na nema, ko na wani abu da muke so mu cimma, ko na kaza ko na kaza. So tari za a fara tiryan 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 tiryan, amma idan abin nan an taho da an samu wani ɗan ƙalubale ɗaya biyu, sai ya watsar, sai ya ce ni na gaji, ni na daina, ni ba zan iya ba, ni wannan aikin wahala. Kar ma dai malam Bahaushe ya ji labari. In an tafi wani training ne ko wani abu aka sa a gaba, sai ka ga nan da nan mutanen mu, ban ce ba a samun wanda suke dogiya ba, amma tsakani da Allah muna da samun rauni. Mun fi so mu samu al'amura cikin sauƙi. Yanzu yanzu nake so in fara kasuwa, yanzu nake so in zama babban mai kuɗi. Yanda zu misalin da malam ya buga mana, sai mai mota ƙato ya wuce ka ce saura kiris dai, kai baka tashi ka neme ba, kai baka je kasuwa ba, kai baka, in ka je kasuwa an baka yaron shago wanda kawai ɗaukowa yake ya aje kaya ya jera, ba zai karɓi kuɗi. An kai ni na gaji, kawai kullum wahala muke a gurin nan. Ba za ka jure ka haƙura ka bi ba. Bayan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku yi dauriya kuma ku yi zaman dako, ku yi takawa ko ka dace da samun cin nasara. In baka samu waɗannan sifofin ba, ba za ka samu ka ci gaba akan abin da ka sa a gaba. Sifa ta 11 shine zamanto muna ƙoƙarin amfana da ci gaba da ilimin waɗansunmu. Kar mu zamanto kanmu a kulle yake, kawai abin da muka samu a cikin al'ummar mu shi kaɗai muka yadda da shi. So tari akan samu ci gaba, akan samu fatahi akan wasu al'ummu waɗanda suke shi sa wanda suka je karatu wasu garuruwa, wasu ƙasashe, yake da kyau abin da suka gani a can na ci gaban al'umma wanda yake bai saba da addini ba, su ɗauko su kawo mana cikin al'ummar mu, sai mu ma mu samu ci gaba da wannan abin. Mu duba yanda manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya amfani da shawarar Salmanul Farisi lokacin da aka zo a Ghazwatul Khandaq a garin Madina. Shawarar shi ba kuwa shawara ce ya zo da ita ce a tona rami a kewaye garin Madina, kuma ya amfani da ita ta zamanto shawara ce da ta haifar da ɗa mai ido. Don haka matasa da suke leke-leke a social media, suke leke-leke a kan yanar gizo, wanda sun fita waje sun je sun yi karatu sun waye, muna buƙatar abin da kuka waye ɗin nan kare zama kai ai ci gaba yana can, kai kaga abin da ake a ƙasa kaza, kai ka kare a haka shikenan, ka rufe waya ka ajiye. Ɗauko wannan khibirar komai kankanta ta fara, wani ka shi ma in ya zo zai dora akan taka, a ci gaba da haka al'umma take ci gaba. Sifa ta ƙarshe wadda take ita ce ta 12, kuma wadda take mafi muhimmanci, shine addu'a. Dukkanin abin da ɗan adam musulmi zai sa a gaba, lallai ana buƙatar ya roƙi Allah madaukakin sarki akan wannan abu. Kina da manufa ta karatu, kina da manufa ta sana'a, kina da manufa ta koma menene manufa ki ta alkhairi, to was'alullaha min fadlihi, ka roƙi Allah madaukakin sarki daga falalarsa, domin shine mai azurtawa, shine mai datarwa. Amma an ka ce kawai kai rayuwarka zaka ta yin ta a daskare, ba neman agajin Allah, ba neman tallafi da gurin Allah, ba neman dacewa, ba neman jagoranci, to gaskiya ba bai zama lallai ka samu abin da kake so ka samu ba. Mu duba wannan hadisi mai tsayi da manzala sallallahu alaihi wasallam yake ce mana fi ma yarwihi an rabbi azza wa jalla: ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, har zuwa ƙarshen hadisin, wanda yana nuna mana duk wani abu da muke so mu samu, a ina ke samun shi? A gurin Allah madaukakin sarki. Dan haka mu dage da neman tallafi da agaji a gurin Allah madaukakin sarki. Na Aisha radiyallahu anha take cewa ku roki Allah madaukakin sarki komai, har daidai da hancin takalmin kama da zaka saka a kafa ka taka, ka roki Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe maka, domin inda bai sauƙaƙe maka ba, da baka samu wannan abun ba. Da haka a nan daidai wannan gabar nake jan hankalin matasa din akan cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi rayuwar iyayensa ta yi tsawo har ya kama matakin da yake kai a yanzu, to ya ƙoƙari ya makalkale a ƙofar iyayensa su taimaka mashi addu'a akan nasarori ko abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa. Domin dan adam yaka zamo gagara badau a gagara yadda shi akan duk abin da ya sa a gaba na alkhairi, gwargwadon yadda ya samu dacewa da addu'ar iyaye, musamman mahaifa. Sai ka ji tausayin wanda ya zamanto bai da kyakkyawan mu'amala da iyayensa, ballantana ya zamanto suna sanya shi a cikin addu'o'insu, ballantana wannan tasirin ya zamanto ya tasirantu a cikin rayuwarsa har ya zamanto ya cimma abin da yake so ya cimma. Don haka dai abin da nake so in ce shine was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah madaukakin sarki daga falalarsa kafin abin da kuka sa a gaba ku fara shi, bayan kun shiga cikin al'amarin, sannan ana cikin tafiya akan abin da kuma al'amarin ya gama, kullum bawa ya zamanto mai roƙon Allah madaukakin sarki. Matasa, abin da nake so in ce da mu a dunkule, saboda yanayi na lokaci na ta tafiya a gurguje, amma malam yana ta ɗago hannu tun ɗazu. Al'umma muna buƙatar al'umma wadda take a farke, ba al'umma wadda take mai bacci ba.
Muna buƙatar matasa waɗanda suke ba masu ilimi, ba waɗanda suke jahilai ba. Muna buƙatar matasa waɗanda suke masu wayewa, ba waɗanda suke masu duhun kai ba. Muna buƙatar matasa waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin al'ummanmu da rayuwarmu, ba matasa wanda kawai za su zo su yi ta implementing abin da aka saba, aka saba, aka saba ba. Muna buƙatar matasa masu neman na kansu, ba 'yanci ma zaune ba. Muna buƙatar matasa masu aiki da saninsu a cikin al'amuransu, ba 'yan abiyarima a sha kiɗa ba, waɗanda za su wayi kan gari su zamanto daga abin da al'umma su take a kai na kirki da tarbiyya sun koma wata al'umma saboda sun zamanto suna yin makawan kwaikwayo. ‘Yan uwana matasa, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala da ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu ta samartakanmu, ya sanya mana albarka a duk abin da muka sa a gabanin kofi na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan abin da yake na daidai, ya sa mu amfana, mu amfanar da al'ummanmu. Allah ya shirye da mu akan tafarki na daidai. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.